To, wane irin dama ce a bayanin da kake yanzu na ji ka ambaci dama, wace irin dama ce a cikin yin noma ko kuma harkar lambu? Musamman yanzu ni dai da ike gaskiya lambun nake so, saboda mu da muke cikin gida a zaunen mu mata, har mazan, wata mace in tana yi ma mijinta zai yi sha'awar yin waɗannan abubuwan ko kuma ya daɗa ƙarfafa mata gwiwa. Wata kuma zai ce, "Ke ni bana son shirgin nan da kike tara min a gida," amma ko dan ka kalli korayen ganye, korayen ganye a cikin a gidanka domin su daɗa ƙarfafa maka ƙarfin ido, ka yi lambu.
Gaskiya ne.
A madadin waɗannan shuke-shuken fulawoyin da za mu sa na 'yan gayu.
Gaskiya ne.
Za mu iya yin lambu. To wane irin damammaki ne a ciki wanda za mu ji mu mata har mu yi sha'awar ma mu ce, a to bari zan yi amfani da kaza, zan yi kaza?
Gaskiya ne, masha Allah. Dan a yanzu dai in kana ma maganar noma ma, musamman ma na lambun, shi aka fi ɗauka da smart agriculture. Baya buƙatar sai ka kashe kuɗi mai yawa.
Ya sunan shi smart?
Smart agriculture.
To, lallai kan smart.
Baya buƙatar sai ka kashe kuɗi masu yawa, baya buƙatar waje mai yawa, baya buƙatar resources mai yawa. Kamar da kika yi magana damammakin da suke ciki, akwai abubuwa da dama wanda za ka iya shukawa. Idan ka ɗauki dankali na turawa za ka iya yin shi. Musamman ma yanzu lokacin season ɗin shi ne. Za ki ji a da akan samu raɗe-raɗin cewa dole sai dai a Jos ko kuma wani waje makamancin haka.
Eh, sosai.
A'a, yauwa, wuri mai sanyi za ka iya yin shi.
Mai sanyi wato guri mai sanyi.
Kika ɗauki attarugu zai yi, kika ɗauki tumatir zai yi, kika ɗauki kabeji yana yi, kika ɗauki cucumber kusan shi ne ma the highly economical, saboda daga kwana 40 zuwa kwana 50 ma za ki ga kin fara harvesting, kin fara cire shi.
To, ce
Kuma shi ba wai cirewa ma ɗaya ba fa, za ki ƙara yi, ki ƙara yi.
ka ƙara yi, ikon Allah.
Saboda shi ne duk ciki ma ya fi kowanne. Kuma me yasa ya zama economical ɗin?
Mm,
Saboda kowa yana amfani da shi, musamman masu saida abinci, musamman a gida, sannan kuma kowane lokaci lokacin shi ne.
mm, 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 mm,
Babu lokacin da ba shi ba. Sannan kuma za ki ga cewa ko da ma irin kin yi ya miki yawa, za ki iya drying ɗin shi, ki preserving ɗin shi, ki storing ɗin shi.
mm, mm,
Ba ma ga siyarwa ba ma kawai ma, wanda wannan wani abu ne daban.
mm,
A'a, kuma ba komai ake da buƙata ba don yin wannan abubuwan, za ki ga abu ne mai sauƙi. Ana yawan magana cewa irin waste materials, irin su kitchen resources, haka irin kayan da kika ce ko sharar da kike tarawa ko kuma irin kayan da kika yi amfani da su a kitchen za ki zubar, ko dai duk wani abu da za ki ce datti ne a gida wanda in kika haɗa shi da ƙasa.
mm. Kwano, roba, kofi, jug, irin su ko za ka zubar ko za ka bayar, wanda ya fashe dama dai automatically sai dai ka zubar.
Yauwa, yauwa, za ki ga yauwa, dama sai dai ka zubar da shi.
Mm, mm,
To kuma ga ma robobi ma yanzu ake samu irin robobin ruwa, kawai sai dai ki yanke sama ki zo ki amfani da su.
mm,
To za ki ga cewa abubuwa ne wanda a inda kike duk kina da resources ɗin. Abu ɗaya ne zan iya cewa ko da a ce za ki iya ƙorafi, bai wuce cewa samun ilimin ya za ki yi hakan ba.
mm, mm.
Shi ne kawai. Don kuma kusan shi ne ginshiƙi kuma. Domin yanzu idan za mu tattauna kuma za mu ƙara shigo da abubuwan, zan ga cewa a tabbas akwai abubuwan da ya kamata a ce kina da skill a kai. Misali yanzu ana maganar nursery. Nursery yanda za ki zo ki siyo irin ki, yauwa, reno na iri.
Reno ko? Mm,
Ki siyo irin ki wanda za ki ga a packet yake zuwa. Kuma mafi akasari ma yanzu za ki gani akan samu kamfanuwan ma da sukan kawo mana irin da yakan yi daidai da yanayin mu. Kuma sukan ba mu skill ɗin ma na yanda za mu yi amfani da shi. To abu na farko ma da yake buƙata ki ma iya wannan renon. Domin idan kika sai irin ki ba wai kamar irin su dawa ba ne, gero da masara wanda kawai za ki haƙa rami za ki zuba.
mm, mm. Ko shinkafa.
Yauwa. Dole su wannan suna buƙatar a ce kin ɗan samo musu da waje.
Babban waje haka ne.
Yauwa, kin rene su. Dan nake ji jiya ko in ce satin da ya wuce ne na reni, na saka cucumber da kabeji. Duk wanda ke following ɗina a Facebook zai gani lokacin da na zo na samu seedling tray ɗina, wanda ɗaya daga cikin abin da muke amfani da shi ne. Na zo na saka wannan irin wanda a yanzu da nake miki maganan nan wajen kwana 4 ne ko kwana 3 yanzu sun fara fidda kai, sun fara fitowa.
Mm,
Wanda abin da ya rage min na ƙara ba su lokaci ko da nan da sati ɗaya ne sai in zo in yi transplanting ɗinsu. To wannan abun kusan shi ne zan iya cewa kina da buƙata, dan abu ne wanda ya zama kusan dole kafin ki ce za ki iya samar da dukkanin wani abu da za ki.
mm.
Saboda shi seed ɗin na faɗa miki a package yake zuwa, to kin ga kina buƙatar ki iya reno. Kuma renon nan mai sauƙi ne. In kika zo kika akwai abubuwan da ake amfani da su irin su coco peat, irin wanda turawa suke amfani da shi, kuma muna da shi nan ma'anan coco peat kamar ƙasa ce amma ba normal ƙasa ba.
Me kenan? To,
Dan idan kika tsaya akan yi coco peat da ɓawon koko, shi ake niƙawa.
to, mm, mm.
To mu nan ba mu da shi, amma dai mai kamfanuwa sukan kawo mana abu, za ka iya zuwa ka je ka siyi 1 kilo, dan ni kilo ɗaya ma na siya, sai ka zo ka yi amfani da shi.
Sukan kawo, eh,
To amma da aka tsaya a ƙara kallo sai aka ga cewa wai shi mai coco peat ɗin nan zai iya ba da ne wanda mu nan ba mu da shi.
Ba mu da shi.
To sai aka shigo da wata fasahar ta daban wanda in kina da ɓintin shinkafa za ki kai za a niƙa miki.
In kina da ɓuntun dai shinkafa da za ki kai a niƙa miki, sai kuma ki samu abin da ake cewa kashin dabbobi, amma dai an fi son ki samu kashin shanu.
Ɓuntu wannan dai na gane. Kashin shanu.
Kashin shanu. To shi ma ɗin in ya zama gari, sai kuma ki samu ƙasar ki tankaɗe ta, ta zamanto kamar duka dai laushi ne, irin ƙasa ce mai laushi, babu irin ƙura-ƙura. To wannan combination ɗin guda uku, kashin shanu da shi ɓintin shinkafar da kuma ƙasa, in kika haɗa su za su samo miki da wancan coco peat ɗin. Ba irin da za ki sa wanda ba zai fito ba.
Mhm, a madadin ka ce sai ka samo wancan, wannan kuma zai ɗan fi maka sauƙi a gida ka samu sai ka yi.
Sai ka siya, in ma ka ce wancan yawwa, in ma ka ce ma wai wancan ma baka da access to shi, ya maka tsada yayi waye.
Eh, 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 eh.
Za ki ga ko da training muke ba da irin ƙauyuka da kuma irin wajajen da ake gayyatar mu, za ki ga yawwa, saboda yanzu kana cewa mutum coco peat zai ga cewa to ai ka haɗa shi da aiki za
Yawwa, abubuwan da suke da shi sai su yi amfani da abinsu. To ni ma baka ji sai da na ce menene wannan ɗin ba?
Gaskiya ne, za ki ga ka haɗa shi da aiki.
Haka ne.
To gaskiya wannan shine abu mafi sauƙi.
Mm.
Kuma shi wannan seedling tray ɗin shi ma, tunda yakan zo wani ya zo guda 100, wani ya zo guda 120, wani ya zo guda 200, duka farashin su ɗaya ne, kawai dai wajen size ɗinsu ne yake bambanta. Saboda seed ɗin kowanne akwai yanda yake fitowa. Misali kamar yadda seed ɗin kabeji zai fito ya buɗe, ba haka seed ɗin attarugu zai fito ba, ba haka seed ɗin tumatir zai fito ba.
Mm. Mm.
Waɗansu suna fara yin root ne mai tsayi kafin su fara fitowa.
Eh, sai sun shiga sun daɗa yin zurfi a ciki.
Sun daɗa yin zurfi a ciki.
Mm.
To shine wajen da zaka siyi shi wannan seedling tray ɗin, sai ka duba me zaka shuka.
Eh.
Yawwa, in ya zamana cewa kabeji zaka shuka, to sai ka siyi irin mai gida guda 100 wanda shi faɗi ne yake da shi, ba shi da yawan gida.
Mm.
In kuma ya zamanto cewa kamar attaruhun zaka yi, sai ka je ka nemi mai gida 200. Amma kuma duk farashin su ɗaya ne, kawai dai abin da zaka shuka ne yake bambantuwa.
Eh, mm. Ya danganta da abin da kake so ka shuka da zai ba shi damar ya sake ya fito.
Yawwa, yawwa, yawwa. Kuma sannan da aka ma aka ƙara tsayawa ga cewa shi ma seedling tray ɗin, in ka ce wa mutane za ka ga still ba su da access to shi.
Mm. To shi ne ni ma ɗin zan ce to shi sai ma na ka daɗa yi mana fasalin yaya ike, yadda ko da baka iya sunan ba in ka je zaka ce abin nan mai kama kaza, mai kama kaza.
Gaskiya ne. Yawwa, kamar kiris ɗin ƙwai haka yake. Haka gida gidan nashi yake kamar kiris ɗin ƙwai.
Oho to, eh, amma roba ce ko?
Roba ce, roba ce, za ki ga ba ta da kauri sosai.
Mhm. Mm.
Normal za ki iya ɗaukar ta, amma kuma in kika zuba mata ko ƙasan ne ba ta zube ba.
Mm.
Sannan daga ƙasan kowane gida akwai huda, alamar cewa in kina zuba ruwa za ki ga yana shiga ƙasa ko baya shiga.
Yana shi, eh.
To a nan ɗin ma in muka je ƙauyuka haka da sauransu, za ki ga mutane da dama sukan yi ƙorafin cewa a nan ɗin ma ba su da shi.
Ba su da shi.
Don ko a nan ma nake ji a nan Kano, kafin ma ka samu inda za ka same sai ka ɗan fiffita.
Gaskiya sai sosai. Mm.
Dan kasuwa na je Sabon Gari, na fi wajen nake ji na kai wajen sati ɗaya ina zuwa.
Kana zagawa.
Wallahi sai agent aka haɗani da shi na wani kamfani ya ce gaskiya ba su da dealers ne, shi yasa ba za ma su kawo shi nan ba.
Eh.
Amma da na je research center haka na iya samun shi.
Mhm.
To akwai wannan. To in ma baka samu wannan ɗin ba, ganyen bishiya zai maka.
To wace irin bishiya?
Yawwa.
Ai shi ne kar yanzu ka ji in je in ɗebo ganyen neem mai ɗacin nan wataƙila shuka kuma ba ta buƙatar wannan.
Eh, gaskiya. Gaskiya ba ta buƙatar wannan, saboda ba ma hakan ba ma sai dan size ɗin shi.
Eh. Mhm.
Amma idan ka ɗauki ganyen bishiyar mangwaro yana da faɗin ganye, ka zo ka ɗauki ganyen bishiyar, za ka iya cewa bayan mangwaro, duk dai wani ganye da wanda za ki ga yana da faɗi, na ayaba zai yi, yana da faɗi shi ma.
Na ayaba fa zai yi? Mhm. Mm.
To sai ki ninka shi haka, ki crossing ɗin shi, ya zamana cewa kin yi kamar zobe.
Eh.
Kin san ai a ƙarshen ganye akwai irin wannan za ki ga inda ya fara fitowar, wanda ki ga inda tsinin yake.
Mm. Eh.
Can kuma can ma daga can ƙarshen nashi za ki ga inda tsinin shi inda ya ƙare.
Shi ne. Mm.
To daga inda tsinin shi inda ya fara fitowa yake da inda ya ƙare nan za ki crossing, kin ga kin yi zobe kenan, kin zagaye shi, sai ki fasa sai ki sa.
Eh. Mm.
Kina sawa zai tsaya.
Ikon Allah.
To wancan abun wanda in baki da ma coco peat ɗin, wannan abun da ake magana na kashin nan da zaki haɗa na shanu da kuma ƙasarki wadda kika tankaɗe da kuma ɓintin shinkafa, to kawai zaki ɗiba zaki sa a ciki ne.
Mm. Mm, da ɓuntu.
A waje ɗaya in kika sa shi zaki zuba.
Kawai na dama na riga na haɗa komi da komi sai kawai in zuba.
Sai ki zuba kawai a ciki, shikenan.
Mm.
Kina yayyafa masa ruwa, sai ƙara yayyafa masa ruwa, kika san cewa yanzu ya jiƙe, to sai kuma ki ɗauki irin ki sai ki sa a ciki.
Mm.
To ko guda nawa kike so zaki. In guda 100 kike so zaki ki samu ɗan space ɗinki inda yake da inuwa, inda yake da ɗan sanyi haka, zaki iya yin sa a wajen.
A haka za a yi.
Tunda kuma kin san kina sa ƙasan nan ta dunƙule ne a waje ɗaya, wajen ba za ki ce zai ɓaci ba.
Mm. Mm.
To in Allah ya yarda in kika ba su nan da kwana 2 kwana 3, depending da wani irin seed kika sa, don ni yanzu seed biyu na sa, da kabeji da cucumber.
Mm. Mm.
Amma yanzu cucumber ya riga ya ma fidda kai.
Ya fadda kai.
Ya fidda kai. Na fara ganin dai alamun dai shi kabejin shi ma ya fara.
Ikon Allah. Mm.
Saboda dai kawai dai germination stage ne da abin da ake kira suna scarification. Cewa yanda za a iya fasa Jikin nashi ya fito ya zama bishiya. Shine kawai wannan seed kowanne nashi yana bambantuwa.
Eh, idan aka yi renon a ɗan ƙaramin abu, to kuma sai a samu babban abu daga baya sai a zo a saka ciki.
Yawwa, sai a zo a sa a ciki. Shikenan, ba ki da matsala. To wannan duk kowane seed kusan haka ake masa, in dai za ki gani akan zo da shi haka ake masa. Sai dai kuma akwai seed ɗin da ba irin samun shi ake ba, ko da a cikin packet ɗin yakan zuwa, yakan zo. Misali, kamar yadda kika ɗauki dankalin Hausa, kika ɗauki dankalin Turawa, musamman dankalin Turawa da tafarnuwa da citta. Idan yanzu haka akwai wanda muka yi basu training don ina ganin ci gaban ayyukansa haka sosai, kuma nakan yi posting akan hakan, musamman citta da shi dankalin Turawa.
Citta wannan?
Citta wannan tana yi da tafarnuwa.
Duk wato abubuwan nan da za a yi ta ce mana ai sai guri mai sanyi to ashe gashi a nan ma.
Sai guri kaza sai Tabbas zai yiwu. Kawai dama magana da na faɗa miki, irin ilimin da zaka yi hakan ne da yake da wannan.
Haka ne, komai yana buƙatar ilimi.
Gaskiya ne. Sannan kuma su akan samu da su ne ta hanyar abin da ake cewa vegetative propagation ko kuma cutting. Wato ma'ana ka zo ka a jikinsa ake samar da irin su. In kika ɗauki dankali yanzu, ko da na Hausa ne, kika feƙe saman shi, ki samu roba ki sa shi a ciki, ya zamana cewa kin zuba ruwa amma ruwan ya zo rabin dankalin. Ki ba shi nan da kwana 2 ko zuwa nan da kwana 3.
Haka ba sai na feraye shi ba.
Ba sai kin fere ba, kawai can saman zaki je ki feƙe.
Da bayansa A ciki.
Yawwa, nan zaki ɗan fere kaɗan inda yake da tsinin, sai ki zo ki sa shi. To in Allah
Ta ƙasan ko ta inda na feraye ɗin zan saka?
A'a, inda kika fere zai kalli sama.
Yaha.
Yawwa, shi kuma can ɗin jikin nashi zai tsaya a cikin ruwan, rabi kenan ruwan kika zo kika sa. In Allah da kika bar shi nan da matsayin kwana 1 ko kwana 3 ma, za ki ga ya fara propagating, ya ci gaba da girma daga can sama kenan. Za ki ga cewa in kika bashi sati 1 ko sati 2
Za a zuba mishi wannan abin da ka haɗa na Oh, Ruwa?
ba abin da za ki zuba, kawai ruwa. Ruwa normal, ruwa wannan.
To.
Kika ɗauki ruwa normal, ruwa wannan kika sa shi a ciki. To in Allah ya yarda za ki ga daga inda kika fere ɗin ya fara girma, ya ci gaba da girma. To in ya ci gaba da girma, za ki ga ya fara zama ice, ya fara yin ganye. To in yayi ganye, ganyen da za ki ga cewa wannan ganye ne gashi nan kuma dankali ne a jiki. Sai ki samu wuƙa sai ki yanke.
Ganyen?
Eh, sai ki yanke inda yayi ganyen.
To.
Yawwa, kina yanke inda yayi ganyen nan, za ki je ki samu ki je ki dasa ko a ƙasa ne inda za ki zo ki dashen ki, tunda kin san dama a ƙasa ake sa shi haka normal. Za ki zo ki dasa shi. To in Allah ya yarda nan inda kika dasa ɗin da jikin da ganyen nashi da jiki, tunda yayi jijiyoyin shi a nan. Nan kuma dankalin ki za ki iya amfani da shi. Ko kuma ki ƙara juyawa ma ki ƙara feƙe Ki ƙara yin wani.
Zo kawai. A kuma yin wani.
To nan kin samar da irin shi ne.